Abba Kabir Yusuf na Kano ya bayyana cewa zai fara bayyana sunayen mutanen da aka baiwa filayen makarantu da sauran wuraren al'umma. Mai alfarma sarkin musulmi ya bayyana 28 ga watan da muke ciki a matsayin ranar babbar sallah ta bana. A can jihar Filato kuwa an sanya dokar hana fita wata karamar hukuma sakamakon harin da ake fuskanta na ayyukan ta'addanci. To sannan a ƙasashen ƙetare za a ji yadda Najeriya ta samu nasarar kaiwa matakin buga gasar cin kofin Afirka. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Litinin da ke zama 1 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 19 ga watan Yuni na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci ta Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya ayyana yau Litinin 19 ga watan Yuni na shekarar 2023 a matsayin ranar 1 ga watan Zulhijja na shekarar 1444 bayan hijira. Wannan yana nufin cewa ranar babbar sallah da ke kasancewa duk ranar 10 ga watan Zulhijja za ta kasance ne a ranar Laraba 28 ga watan Yuni. A wata sanarwa da majalisar ta fitar a daren jiya, ta nakalto sarkin musulmin yana yi wa daukacin al'ummar musulmi barka da shiga sabon wata mai daraja. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne sarkin musulmi ya umarci musulmai da su duba jinjirin watan Zulhijja na shekara ta 1444 daga ranar Lahadi. Tuni dai Saudiya ta fara sanar da ranar sallah.
To ita kuwa tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa, mai shari'a Zainab Bulkachuwa, ta kare kimarta ta ɓangaren shari'a. Ta mayar da martani ne akan kalaman da mijinta Adamu Bulkachuwa, sanata mai wakiltar Bauchi ta Arewa a majalisar dokoki ta tara, yayi na cewar yayi amfani da mukaminsa wajen neman alfarma ga abokan aikinsa daga wajen matar tasa. Sai dai kuma a wata sanarwa da mai shari'a Bulkachuwan ta fitar, ta bayyana cewa irin wannan zarge-zarge da ake yi mata ba gaskiya ba ne, domin a kowane lokaci hukuncinta yana kasancewa akan gaskiya ne da doka da kuma rantsuwar da ta yi. A wata zantawa da ya yi da sashen Hausa na BBC, Sanata Bulkachuwa ya bayyana cewar an yi wa kalaman nasa gurguwar fahimta, inda ya kara da cewa tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ne ya katse masa hanzari a lokacin da yake gabatar da bayani.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce sama da kashi 70 na filayen da aka yanka cikin kwalejin fasaha ta jihar Kano da ake cece kuce a kai an bayar da su ne ga matar tsohon gwamna Hajiya Hafsat Ganduje da 'ya'yanta. Sai dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin fara zayyana sunayen waɗanda aka baiwa filayen da gine-ginen da aka sanya wa alama domin rushewa. Gwamnan ya ce baya ga kwalejin ta Poli, an raba filayen makarantu da dama domin amfanin ƙashin kai. Ya ce abin takaici ne yadda gwamna Ganduje ke yi ikirarin kwato haƙƙin jama'a domin biyan buƙatun kansa. Har yanzu dai iyalan Ganduje ba su mayar da martani akan wannan zargi na baya-bayan nan ba.
To har yanzu dai a jihar ta Kano, gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da biyan kuɗin NECO ga ɗalibai 55,000 na makarantun gwamnati domin samun damar rubuta jarabawar kammala karatun sakandare a bana. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar gwamnati akan wasu nasarori da gwamnatinsa ta samu a cikin kwanaki 20 da suka gabata da hawa karagar mulki. Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya buƙaci ɗaliban da suka amfana akan su yi aiki tukuru wajen ganin an samu sakamako mai kyau, sannan kuma su mai da hankali wajen ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga maƙudan kuɗaɗen da gwamnati za ta biya domin gudun cewar kada su daina neman ilimi. Ya kuma tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da fito da manufofi da tsare-tsare na inganta harkar ilimi, domin ilimin ya kasance ginshiki na ci gaban kowace al'umma.
A nan ma dai gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya amince da naɗin Ahmad Yusuf a matsayin babban sakataren zartarwa na hukumar tarihi da al'adu ta jihar Kano. Ya kuma naɗa injiniya Ado Jibrin Kankarofi a matsayin mataimakin manajan darakta na hukumar gyaran tituna ta jihar Kano Karma. Gwamna a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sa Sanusi Bature ya fitar, ya kuma naɗa Hauwa Muhammad a matsayin mataimakiya ta musamman kan harkokin mata. Sanarwar ta ce duk naɗin mutanen ya fara aiki ne nan take.
To ita kuwa karamar hukumar Mangu a can jihar Filato ta sanya dokar hana fita sa'o'i 24 a yankin.
A wata sanarwa dai da aka fitar da yammacin ranar Lahadi, shugaban riko na karamar hukumar Marcus Artu ya sanar da kafa dokar ta hana fita. Ya bayyana cewa bayan sanarwar da an hana dukkanin wata zirga-zirga ta ababen hawa, har ma ya kara da cewa matakin bai shafi jami'an tsaro da ma'aikata na musamman da ke bakin aiki ba. Sanarwar ta kuma bayyana cewa dokar hana fitar ta biyo bayan wani sabon farmaki da 'yan ta'adda suka kai waɗansu garuruwa a yankin, inda suka kashe mutane da dama tare da ƙone gidaje masu yawa.
'Yan bindiga sun halaka wani basaraken gargajiya arɗani birni da kewaye na masarautar Zazzau, Alhaji Shu'aibu Muhammad, da 'ya'yansa huɗu. Al'amarin ya faru ne a daren ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare a ƙauyen Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Uwar gidan marigayin Halima Shu'aibu ta ce 'yan bindigar sun kai su biyar, sun kuma yi awon gaba da shanu 100 na mamacin. Ta shaida manema labarai jim kaɗan bayan jana'izar mutanen cewa 'yan bindigar sun harbe mijinta a kai.
To nan ma dai waɗansu 'yan bindiga da ake kyautata zaton cewa masu kisa ne sun kashe wani ɗan sanda a cikin ayarin motocin tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha. Rahotanni dai sun bayyana cewa an kai wa ayarin motocin tsohon gwamnan hari ne a yankin Ehobe, unguwar Ikegwe da ke daura da babbar hanyar Ikegwe zuwa Enugu ranar Juma'a da ta gabata. Da yake magana a wani taro da aka gudana a can jihar Imo a jiya Lahadi, Okorocha ya tabbatar da cewar an kashe ɗan sandan kuma an yi yunƙurin halaka shi. Ya kuma bayyana kisan ɗan sandan a matsayin abin takaici, har ma ya bayyana cewar yana dawowa daga Enugu ne bayan ya halarci bikin binne matar tsohon shugaban majalisar dattawa Ken Nnamani a lokacin da al'amarin ya faru.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa na Hakon ta bayyana takaicinta akan yadda wasu jihohin ƙasar nan suka ƙi baiwa masu adashin gata gurbin zuwa hajjin aikin hajjin bana. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar, Malam Musa Ubandaki, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Makka na ƙasar Saudiya. Sanarwar ta ce waɗanda suka yi rajista ta wannan tsarin suna fuskantar matsaloli a Kaduna da Gombe da Jigawa da kuma babban birnin tarayya Abuja. Jihohin dai sun alakanta wannan matsalar da yadda na Hakon da kuma bankin Jaiz suka gaza miƙa kuɗaɗen ga hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi akan lokaci, amma Ubandaki ya bayyana dalilin a matsayin uzuri wanda ba karɓaɓɓe ba.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Kira da babbar murya daga hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, ga dukkan masu sana'a da hada-hadar kasuwancin magungunan asibiti musamman a jihar Kano. Doka bata yadda da gudanar da harkoki a kasuwannin gama gari ba, haɗi da kasancewa babu cikakkiyar rijistar hukumar PCN. A sani sarai aikata hakan laifi ne matuƙa, kuma hukumar ta PCN tana dab da fara ɗaukar mataki kan duk wanda ya kunnen ƙashi ta fuskantar hukuncin tara ko ɗaurin shekara 3 gidan yari ko gamin gambizar duk biyan ƙarƙashin tanadin sashi na 52 na dokar hukumar. Shawara ita ce a gaggauta komawa keɓantacciyar kasuwar magani da ke Ɗangoro, la'akari da cewa tunufa wa'adin da hukuma ta bayar ya riga ya ƙare. Godiya da jinjina ga gwamnati da masarautun Kano da sauran hukumomi masu taimakawa hukumar PCN wajen ci gaba da sa ido na kawo daidaito a harkokin magungunan asibiti tsakanin al'umma. Wannan gargaɗi ne daga shugaba rajistara na hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad.
To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Rasha ta yi watsi da buƙatar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar na neman a ba da ayyukan jin kai tare da kwashe mutane daga yankunan da ƙasar ta Rasha ta mamaye a can ƙasar Ukraine, musamman ma bayan da aka fuskanci karyewar wata madatsar ruwa ta Noba. Rahotanni dai sun bayyana cewar tun a ranar 6 ga watan da muke ciki na Yuni aka samu karyewar waccan babbar madatsar ruwa, inda lamarin ya haifar da gagarumar ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na ƙasar, musamman ma a kudu a kudancin ƙasar kenan, da kuma waɗansu yankuna da dama masu girma na ƙasar Rashin, ciki har da yankunan da na ƙasar Ukraine kenan, ciki har da yankunan da ƙasar Rashin ta mamaye a yaƙin da ake ci gaba da fafatawa, musamman a yankin Kherson. Rahotanni sun ƙara tabbatar da cewar ambaliyar ruwan ta lalata gidaje da dama har ma da gonaki, wanda hakan ya tilasta kwashe dubban Mutane daga wurarensu tare da kwashe amfanin gona daban-daban, wasu kuma da dama suka lalace, har ma hakan ya tilasta matsalar muhalli da aka fuskanta. Babban wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya yi jan hankali ga ƙasar Rasha akan ta tabbatar ta ba da dama na ganin an kwashe mutane tare da kai ayyukan jin ƙai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Daga yanzu masu asusun banki na da damar yin ajiya ko cire duk wani adadin kuɗi da suke buƙata daga asusunsu, yayin da babban bankin ƙasa CBN ya janye takunkumin da aka sanya wanda ya takaita yawan cire kuɗi ga 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da babban banki CBN ya fitar a ranar Lahadi, sabuwar dokar ta baiwa masu asusun ajiyar kuɗi damar yin ajiya da kuma yin hada-hadar kuɗi ba tare da ƙayyadewa ba, sannan za su iya cirar dala 10,000 a kowace rana. Idan za a yi tunawa dai, a watan Mayun shekarar 2021 ne bankuna suka sanya sabuwar iyaka kan cire kuɗi ga masu asusun ajiya akan dala 5,000 a kowane wata.
Za ku saurari labarin wasanni.
To 'yan wasan tawagar Najeriya sun samu gurbin shiga gasar cin kofin Afirka da za a yi a shekara mai zuwa ta 2024 a can Africos. Kungiyar Super Eagles dai ta doke Saliyo da ci 3-2 a wasa na 'yan guda biyar biyar na cikin rukuni da suka fafata a jiya can ƙasar Liberia. Najeriya ta fara cin ƙwallon ta ɗanin ɗan wasa Victor Osimhen a minti na 19 da fara wasan, sannan kuma aka ƙara ƙwallo ta biyu daga hannun ɗan wasa Victor Osimhen ɗin a minti 13 tsakanin ƙwallon farko da ya samu nasarar zirawa. Dab da za a tafi hutu ne dai na rabin lokaci, Saliyo ta rama ƙwallo ɗaya ta hannun ɗan wasa Mustapha, bayan da suka koma zagaye na biyu kuma ta sake farke ƙwallo ta biyun ta hannun ɗan wasanta mai suna Augustus. Saura kiris a busa tashi da ƙungiyar Super Eagles ɗin ta Najeriya ta ƙara ƙwallo ta uku ta hannun ɗan wasa Kelechi Iheanacho. Da wannan sakamako Najeriya ce ta ɗaya a cikin rukunin nasu na farko da maki 12 da ta haɗa. Saliyo dai ita ce ta uku a cikin rukunin na farko da maki 5, sai kuma Sao Tome. Sannan kuma Najeriya ta tabbatar da haɗa waɗannan maki, inda a ranar 14 ga watan Satumba za a buga wasan ƙarshe a cikin rukuni, yayin da Super Eagles za ta karɓi bakoncin Sao Tome.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Bayanan ya hasashen masana yanayi da yardar Allah ya bayyana cewa a cikin girki jihar Kano da Katsina za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 36, yayin da idan muka leƙa yankin kudu, Umuahia da ke jihar Abia da Abakaliki da ke jihar Ebonyi za su kasance cikin shida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu zai kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 19.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 19 ga watan Yuni na shekara ta 2014, wakilai a babban taron ƙasa da ya gabata suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ɗaurin rai da rai ga waɗanda suka shiga harkar sayar da miya jabun ƙwayoyi a Najeriya. Taron ya kuma yi watsi da ƙudurin gyara kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekara ta 1999 da nufin samar da ofishin matar shugaban ƙasa wanda za a kira ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. Har ila yau wakilan sun yi watsi da gyaran dokan nan da ke neman rage shekarun masu neman tsayawa takarar shugaban ƙasa da gwamnoni da sauran mukamai da shekara 5. Haka kuma rana irin ta 19 ga watan Yuni a shekarar 2014, tsohon attorney general na tarayya kuma ministan shari'a Muhammad Bello Adoke San ya janye tuhumar da ake yi ta zargin karkatar da kuɗaɗe akan babban ɗan marigayi tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Muhammad Abacha. Ana zargin sa a lokacin da ɓoye waɗansu kuɗaɗe a ƙasashen ƙetare. Haka kuma a rana irin ta yau a 19 kenan ga watan Yuni amma shekarar 2013, shiyar kudu maso yamma ta jam'iyyar PDP ta amince da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya tsaya takara domin yin mulki wa'adi na biyu, tare da ayyana cewar kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadin bashi dama ya sake tsayawa takara a karo na biyu. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun Da farko dai an ji cewa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana ranar Laraba 28 ga watan da muke ciki a matsayin ranar babbar sallah. Haka kuma gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita ƙaramar hukumar Mangu sakamakon hare-hare da ake fuskanta na ta'addanci. Sannan kuma a ƙasashen ƙetare an ji cewar ƙasar Rasha ta hana ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a waɗansu yankuna da babban madatsar ruwan nan ta ƙasar Ukraine ta ke malala. Tukar magana mu a wannan rana na cewa mai rawar kai baya da girgire. Mai rawar kai baya da girgire, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da.